Assalamu alaikum a mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan ci gaban sana'o'in masu burjin himlu da muka kawo a baya. To a baya mun kawo cewa mai burjin himlu zai iya sana'ar itace da man fetur da gwangwan. To mai burjin himlu zai iya sana'ar ɗaukar hoto, sannan kuma zai iya sana'ar abin da ya danganci a harkar malinta, shi ma zai iya yin wannan. Sannan kuma zai iya yin sana'ar aikin lantarki, zai kuma iya sana'ar kayan wuta, da abin da ya danganci nau'in kayan wuta zai iya yi, insha Allah zai samu buɗe da ɗaukaka. Ko sana'ar gas kuka, insha Allah shi ma duka da dai nau'in abubuwa na electronic, insha Allah zai samu ɗaukaka a ciki idan ya yi. Amma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku nau'i-nau'in sana'o'in a hankali. Sannan masu buƙatar a fidda musu nasu sana'an za su iya tuntuɓar mu, insha Allah za mu gaya musu nasu. Sannan kuma idan ɗan boko ne zai iya karantar injiniyarin. Nau'i-nau'i na injiniyarin ga sunan suna daban-daban, nau'i-nau'i daban-daban, ba sai mun kawo ba. Insha Allah in ya bibiye ma abota bokon za su kawo mai. Duk da dai mu ma muna nan za mu kawo irinsu a hankali. Amma in mutum kafin mu zo yana buƙatar ya sani da wuri, to ya iya ya je ya zauna da malamai yan boko, za su gaya mai irin kwasa-kwasai haka na dangin injiniya, sai ya zaɓi wanda yake so. In ya kira mu sai mu tantance wanda zai fi ɗaukaka a ciki. Sannan kuma masu buƙatar bincike da ya danganci aure su ma za su iya kiran mu, insha Allah za mu gaya musu irin auren da in sun yi za su samu buɗi da ɗaukaka a ciki. Saboda akwai irin auren da idan malami ya yi za ka ga yana samun ɗaukaka, akwai auren da idan basarake ya yi za ka ga yana samun ɗaukaka, akwai irin auren da idan ma'aikacin banki, ma'aikacin kamfani ya yi, ko mai sana'a hannu, ko ɗan kasuwa, kowane kalan aure dai da irin mutumin da ya dace da shi, ya danganta da wata sana'a kake, wata sabga kake, za mu fidda maka. Akwai kuma kalan auren da mukan ce a canza a nema irin wanda ya dace, saboda akwai irin auren da idan mutum ya yi za ka ga babu komai a cikinsa sai hau. Sai ka ga mutum kamar zai zare saboda tension ya yi yawa, babu ta yi yawa, ga yawan zuriya. Wani ma ka ga babu zaman lafiya, ga tsabagen talauci. Duka akwai irin wannan auraraki ɗin, wanda za ka ga tun da ai shekara da shekaru babu ci gaba, ko babu ci gaba, 'ya'yanku babu ci gaba. Akwai irin wannan. Insha Allahu muna iya gayan dai hanyoyin da za a bi a magance. In Allah ya sa mutum ya irin wannan auren, za mu gaya mai matakin da zai bi ya samu waraka cikin dan Allah, kuma matsalan ya rabu da shi. Sannan kuma masu matsalan zaman gidan miji suna fuskantar rashin zaman lafiya, wasu ga wadatan ga kuma babu zaman lafiya, wani kuma babu wadatan ba zaman lafiya. To insha Allah muna ba da taimako akan wannan. Ko masu neman su yi aure abin ya gagara komi, duk wanda ya zo magana ta lalace, ko namiji duk wanda ya je neman aure a hana shi da sauransu dai, duka ana ba da taimako akan wannan. Sannan kuma ko da yau a haifi yaro, muna iya gayan kwas ɗin da ya kamata ya yi don samun buɗe da ɗaukaka, ko kuma sana'a, ko kuma garin arziki da za a je a nemi kuɗi, ko ƙasan da ya kamata a tafi, duka insha Allahu muna iya gayan wa'innan cikin yardan Allah, kuma ana dacewa. Saboda babu hanya da ake saurin samun arziki irin aure, da aure da kuma sana'a da addu'a. To wannan abubuwan gaskiya in dai aka same su sai dai ka ji ana kuka. Gaskiya duk halin da a shiga na rayuwa sai dai ka ga ana kuka, amma ba dai wai ka rasa yadda za ka yi ba ko ka je ka yi roƙo. To mafi tari za ka ga wani ya aurar da ya, amma kuma shi yake ci da ita. Ko ka ga an aurar amma kuma ba a huta ba, shine za ka ga an aurar ba a huta ba. Wata kuma za ga an aurar kuma ita take ɗaukan ɗawainiyar iyaye. To kun ga duka irin wa'innan ne. To sannan masu buƙatar fassarar mafarki za su iya tuntuɓar mu, insha Allahu za mu fassara musu abin da Allah ya sanar da mu.
Masu buƙatan fassarar tafin hannunsu su ma za su iya tuntuɓar mu. Insha Allahu za mu fassara musu, ko su kira su gaya mana zanen hannun, ko su turo mana ta WhatsApp ko ta Facebook. Insha Allahu za mu gaya musu me ke tafe da su, mu kuma ba su shawarwari akan harkokin. Sannan masu buƙatan ɗaukaka da bunƙasa na harkokin kasuwanci, shi ma insha Allahu muna ba da taimako akan irin wa'innan. Ɓangaren kasuwanci suna nan kala-kala, akwai na magunguna da turaruka da na sha da na wanka. Masu kuma buƙatar zobe akwai ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma wanda yake ɓangaren aiki ɗari ba ɗaya ma yake yi. Mai Ismullah Azam yana aiki ɓangaren shuhura, ɗaukaka wajen kasuwanci da dai sauran abubuwa da yana yi na kariya da buɗi. Akwai kuma wanda yake mai ruhani ne da Ismul Azam, shi kuma na fasaha ne da bunƙasan harkoki. In mai juya dukiya ne, kaga Allah yana bashi fasahan da dukiyansa zai ɗaukaka. Idan kuma malami ne, kaga Allah yana bashi fasahan da ba kowane malami ke da shi ba. Idan kuma ma'aikaci ne haka, idan basarake ne, idan mai mulki ne, duk dai sabgan da mutum yake, in mawaƙi ne ma dukka, ya danganta da sabgan da mutum yake, za ga Allah ya ɗaukaka shi, ya bunƙasa shi, kuma ya gagari maƙiya, ba zai jefu ba. Duk jifan mutum sai dai ya rabu da shi. To akwai su dai kala-kala. Sannan masu buƙatar, masu matsalan jinya wanda suke buƙatar san meye jinyan, abu ya gagara an ta magani, to insha Allah muna scanning da taurari don mu gane meye damuwar mutum, kuma mu faɗa mai yadda za a yi magani, in ma asibiti ko na bature. Wassalamu alaikum warahmatullah.